Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da karanto muku muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu da Atiku sun fara laliban waɗanda za su zama musu mataimaka. Haka kuma NNPP da SDP sun tsayar da 'yan takarar shugaban ƙasa. Za kuma ku ji cewa gwamnan jihar Edo ya dakatar da ASUU a jihar sa, inda ya umarci malamai da su koma aiki. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ana cikin yanayi mai tsanani a yankin Donbass na Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Lewandowski ne ya lashe takalmin zinari a nahiyar Turai karo na biyu a jere. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Dan takarar jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na PDP Alhaji Atiku Abubakar sun shiga laliban mutanen da za su yi musu mataimaka a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Kakakin gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu, Mr. Bayo Onanuga, ya shaida manema labarai cewa ɗan takarar a jam'iyyar APC zai gana da gwamnoni domin tantance mutumin da zai masa mataimaki. Sannan kuma zuwa ƙarshen mako ana sa ran Tinubu zai gana da shugabannin jam'iyya, ciki har da Sanata Abdullahi Adamu. Har yau yayin da Tinubu ke laluban mataimaki, shi ma Atiku ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP ya gudanar da tattaunawar sirri da gwamnonin na PDP a Abuja a ƙoƙarin neman wanda zai masa mataimaki. Jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya tana jin tausayin tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu, wanda APC ta tsayar takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. A wata sanarwa da PDP ta wallafa a shafinta na Twitter bayan an bayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar ta APC, ta ce abin takaici ne yadda ya samu tikitin takara a jam'iyyar da ba ta tsinana wa 'yan Najeriya komai ba. PDP ta ce jam'iyyar tana kuma tausayawa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa bin hanyar da ba za ta bille ba. Domin kuwa shi ba sa'an ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ba ne, wanda ya fi ƙwarewa da kuma shirya wajen zama shugaban ƙasa mai haɗa kai wanda shine zaɓin al'umma. PDP ta ce siyasar Najeriya ba irin ta jihar Legas ba ce, inda ta yi zargin cewa Bola Tinubu yana amfani da ƙarfin wajen tursasawa jama'a. Sai dai a wani ɓangaren kuma ɗan takara a jam'iyyar ta PDP Atiku Abubakar ya tare Bola Ahmed Tinubu murnar nasara a zaɓen fitar da gwanin na jam'iyyar APC. Atiku ya ce zaɓen ya kasance wanda aka fafata sosai, sai dai nasarar Tinubu na sake tabbatar da jajircewarsa. Sannan ya ƙara da cewa ana iya ɓoye abubuwa da dama, sai dai batun gazawar gwamnatin APC ba abin da zai ɓoye ba ne. Sannan Atiku ya ce zaɓen shekarar 2023 mai zuwa zai kasance wani ƙuri'ar jin ra'ayi kan gazawar gwamnatin APC ta nuna a mulkinta. Wakilai ko delegate na jam'iyyar New Nigeria People's Party wato NNPP daga ƙananan hukumomi 774 na faɗin Najeriya sun tabbatar da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Kwankwaso a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023. Jam'iyyar ta tsayar da tsohon gwamnan na Kano ne ba tare da hamayya ba a taron da ta gudanar ranar Laraba a birnin Abuja. Yanzu kenan Kwankwaso zai fafata da Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da sauran 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. Sanata Kwankwaso ya ce idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa zai kyautata harkokin ilimi da tsaro da kuma share wa talakawa hawayensu. Ɗan kasuwa a jihar Lagos Adewole Adebayo ya lashe tikitin takarar shugaban ƙasa na Social Democratic Party wato SDP yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. Adebayo ya samu ƙuri'u 1,526 a babban taron SDP na ƙasa da ya gudana Abuja domin zaɓen ɗan takarar da zai riƙe tutar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Ɗan takarar ya lallasa abokiyar takararsa matashiyar mace Khadija Lamidi, wacce yayin zaɓen ta samu ƙuri'u 83. Shugaban kwamitin shirya zaɓen Umar Ardo ya bayyana cewa an kaɗa ƙuri'u 1,653.
Sahihai 1,609, yayin da guda 44 suka lalace. Da yake jawabin godiya, Adebayo ɗan kimanin shekaru 54 kuma mai gidan talabijin ɗin Kaftan ya ce nasarar da ya samu wata alama ce da ke nuna cewa mulki zai koma hannun 'yan Najeriya. Gwamnatin jihar Edo ƙarƙashin gwamna Godwin Obaseki ta dakatar da ayyukan duk wasu ƙungiyoyi a makarantun da suke mallakin jiha. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne yayin taron majalisar zartarwanta na ranar Laraba, biyo bayan zanga-zanga ɗaliban jami'ar Ambrose Alli da ke Ikopama. Ɗaliban sun matsa da zanga-zanga ne kan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU, wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsawon watanni. Rahoto ya nuna cewa sakataren gwamnatin jihar Osarodion Ogie ya ce ƙungiyoyin da dakatarwar ta shafa sun haɗa da ƙungiyar ASUU, ƙungiyar ma'aikatan jami'a da ƙungiyar manyan malaman jami'o'i. Sauran ƙungiyoyin da abin ya shafa su ne ƙungiyar malamai da ƙungiyar ma'aikatan da ba ta malamai ba na poli da sauran ƙungiyoyin da suka shafi makarantun gaba da sakandare. Mr. Onoji ya ce daga wannan sanarwar suna umartar dukkanin harkokin karatu a makarantun mallakin jihar da malamai su koma bakin aiki nan take. Ya ƙara da cewa shugabannin makarantun da abin ya shafa ana umartar su da su biya albashin da ma'aikata ke bin su bashi nan take. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, shugaba Vladimir Zelensky ya ce za a san makomar yankin Donbass da ke yammacin Ukraine a yankin birnin Severodonetsk. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da gwabzawa mummunan fada a can yayin da adadin waɗanda suke rasa rai da jikkata ke ƙaruwa a kowace rana. Sannan dakarun Rasha na ƙara dannawa cikin birnin. Rahotanni sun ce ƙarar da ke fita a yankin ta bambanta yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin fada. A makonnin da suka gabata lamura sun ƙara zafafa yayin da ɓangarorin biyu ke cewa suna nasara, sai dai a bayyane take sojin Rasha na gab da mamaye birnin. Gwamnan yankin Shahi Hindai ya ce a yanzu mayaƙan Ukraine wani ɗan ɓangare na wajen Severodonetsk kaɗai suke iko da shi, wanda wata hanya ce da ta haɗa kudu maso gabashin Ukraine da suke ƙoƙarin karewa daga lugudan wuta. To a fagen wasanni kuwa, Robert Lewandowski shine kan gaba a cin ƙwallaye a nahiyar Turai a kakar shekarar 2021 zuwa 2022. Hakan ya sa ya lashe kyautar takalmin zinare a bana. Dan ƙwallon Bayern Munich ɗin dai ya ci ƙwallaye guda 35 a raga a gasar Bundesliga. Hakan ya sa ya samu maki 70 kuma shine wanda ya karɓi kyautar a bara. Dan wasan Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ne na biyu mai ƙwallaye 28 haɗa maki guda 56, yayin da Ciro Immobile na Lazio da Karim Benzema na Real Madrid kowanne ya ci ƙwallaye 27, kenan kowanne ya haɗa maki 54. Lewandowski ya lashe kyautar takalmin zinare karo na biyu a jere bayan da ya zira ƙwallo 41 a Bundesliga a kakar shekarar 2020 zuwa 2021. An fara bayar da kyautar wanda ke kan gaba a cin ƙwallaye a Turai tun daga shekarar 1968, an kuma ci karo da tsaiko a shekarar 1990, daga nan aka ci gaba kamar yadda aka saba. Kyautar ana bayar da ita ne ga duk wanda ya ci ƙwallo fiye da kowa a gasar mambobin hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta UEFA a kakar ta maula. Wani ɗan wasan Bayern Munich da ya lashe kyautar karo biyu shine Gerd Muller a kakar shekarar 1969 zuwa 1970 da kuma 1971 zuwa 1972. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin ne sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube, dukansu a cikin TTV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na gabatar nake cewa da fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar TV murya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.